إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Karatun Alƙur'ani mai girma kenan da ake gudanarwa a gidan Alhaji Abdulaziz Bashir Audun Malam Kadimul Qur'an, shugaban kamfanin Ajasco Petroleum da ke jihar Katsina. Karatun wanda manyan mahaddata Ƙur'ani daga jihohi daban-daban da ke Najeriya suka halarta, ya kasance wata ɗabi'a ta Alhaji Abdulaziz Audun Malam wajen hidimtawa Alƙur'ani tare da buƙatar neman zaman lafiya ga jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Ba mu da wani abin da muka saba da shi kamar wannan, tunda Allah ta'ala ya rayu mai tada mu, uwayenmu abin da suke yi kenan gaskiya. Saboda haka mun riga mun saba da shi, kuma mun tabbatar da cewa cikin yadda Allah ta'ala wanda babu tantama babu shakku, wannan hanya ce mai kyau kuma mafita ce mai kyau. Shi yasa kullum muke so uwayenmu na gaya mu cewa kullum mu yi riko da wannan littafi, insha Allahu ta'ala za mu samu kuɓuta daga Allah, abinda duk ake nema za a same cikin yadda Allah.
Haka zalika daga cikin mahaddata Ƙur'anin da suka halarci wajen, mun ji daga shugaban ƙasa na masu hardar Ƙur'ani Gwani Muhammad Lawal da Gwani Muhammad Murtala Mai Yayyafa.
Alhaji Abdulaziz Abdu Malam, ko shakka babu al'amuransa yadda Allah ce, domin mutane da yawa suna nan a cikin mu mawadata, amma ba kowa Allah ya bashi wannan baiwa ba. Iya son al'umma kaɗai, kana son jama'a, shi kaɗai baiwa ce. Sannan ya zama kana taimaka musu, shi ma baiwa ne. Ya zama kana jan su jiki, shi ma baiwa ce. To musamman kuma wanda yake son ahalin Qur'ani, ahalul lahi, kaga wannan yana baiwa kan baiwa ke.
Mun san sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa, to shi kuma ya samu wannan ta goma shi ɗin daga Allah, kuma muna taya shi murna, kuma muna taya shi addu'a Allah ya ƙarfafi zuciyarsa, ya ƙara yalwata arzikinsa, ya kuma gadar da wannan arzikin na karatun Alƙur'ani a gidansa da zuriyarsa daga nan har ila yawmil qiyamah.
Shi ma Dr. Ibrahim Iyal Gafai, ɗaya daga cikin jagororin hukumar Hisba ta jihar Katsina, ya yaba da irin yadda Kadimul Qur'an Alhaji Audun Malam yake hidimtawa wajen sha'ani na Alƙur'ani.
Amma wani babban malami tambaya aka ce muke mahita kan wannan halin da ake ciki, ya ce a koma ma Alƙur'ani. To Ƙur'ani a kowa sai ya aje cikin gidan shi ake ni a karanta shi a yi amfani da shi. Shi kuma karanta shi yana daga cikin amfani da shi. Shi yasa Allah ke cewa mana arda an zikiri fa inna lahu ma'ishatan bankan. Duk wanda ya kauce ma karatun Alƙur'ani ya shiga cikin rayuwa mai tsanani. Duk wanda kawai riƙe Qur'ani ma zai shiga rayuwa mai wadata. Saboda haka duk mai son ya zama khadimul Qur'ani a wurin malam shi ma ya kama Alƙur'ani.
Daga ƙarshe dukkansu sun yi kira ga masu iko da su daure su yi koyi da wannan bawan Allah wajen yi ma Alƙur'ani hidima da kuma taya jiha da ƙasa addu'ar samun zaman lafiya da arziki mai ɗorewa.
Muna da irin su ɗaiɗaiku a faɗin ƙasarmu, guri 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 guri, to muna so Allah ya yawaita su, su yawa, domin in suka yawaita a cikinmu to al'umma za su samu sauƙi.
Kuma Alƙur'ani muna so ya zama tsira a gare mu a nan duniya, ya kuma zama tsira a gare mu a lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama wannan Alƙur'anin hujja ne a gare mu ta shiga aljanna. Muna neman tsari daga Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu a ce wannan Alƙur'anin ya zama hujja akan mu ta shiga wuta, wal iyazu billahi.
To sako dai da za ni ba da ga sauran al'umma da sauran almajirai baki ɗaya, su taimaka duk lokacin da Allah ta'ala ya sa aka karanta littafin nan na Allah, a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma sauran al'umma addu'a baki ɗaya bisa yanayin da ake ciki. Allah ya kawo mu sauƙin al'amurra da sauƙi na rayuwa baki ɗaya.
Wannan hidima dai kamar yadda wannan bawan Allah ya tashi tsaye wajen yin ta kowane lokaci, haka yake fatan 'ya'yansa su kasance ko da bayan babu ransa. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.